Alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Kamar da muka alkawali da zo mun zo mu ci gaba da wannan open discussion da muka soma da nan, wanda yake magana ne da yake mun yi game da wani abin da ke faruwa daga Bauchi State, Nigeria, inda labari ya kai to Qibla FM. Akwai wasu mutane kuma da yake sun shiga suka yi magana, suka ce wai ya kamata Qibla FM wato mu yi magana kan batun wani abin da yake gwamnatin Bauchi yake yi. Menene gwamnatin Bauchi ya yi? Wai ya ƙwace wani fili da ake yin maulidi, amma ransu ya bata. Babban kuskure ne, aikin shaidanci ne. Sai na ce subhanallah. To da na ce subhanallah, wasu cikinsu suna gan kamar kila wato na gan na ji daɗin gaskiyan maganansu, ko na gan abin kamar an zalunce su ne, shi yasa na ce subhanallah nan. Wasu haka suke samani. Amma abin da yasa na ce subhanallah, na tuna da abin da ya faru kafin wannan, na tuna abin da ya faru, shi yasa na yi mamaki. Ina gan kamar kai, Ubangiji fa in zai sauko da wato aya, wannan aya ne o, inda zamanin annabawa ne to da an ba annabi ya zo ya faɗi ma mutane. Amma da yake annabci ya kare, in Ubangiji na saukowa da aya, yana zuwa ne wato gashi na event zai faru, kai za ka auna ka gan kamar karara ga wato hikiman da ke cikin abin da ke faruwan nan. Za ka auna ka gane, ka gan bayin Allah da waɗanda yake saya musu, yake musu fada, ka gane, ka gane karara. Inda ka fi da son rai da son zuciya ka aje shi nisa, in za ka yi gaskiya kenan, ka gane fawo, ka gane. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wanda duk duniya, na ce duk duniya kuma duniyan mutane da aljannai duka an san shi da lakabin shi Dr. Tauhidi, domin hidiman tauhidi inda yake bai wasa kenan, bai wasa da shani addini, musamman tauhidi. To wannan bawan Allah daga Bauchi State, Nigeria, wato yana da inda yake ba da sallah, inda mutane millions suke zuwa wurin nan su zo su yi sallah, sallan idi. Ya shiga gaba kuma ya ba su sallah, su yi ibadan tare da shi da su, ba biyan kowa wani kuɗi, ana yi ma Ubangiji Azza wa Jal ibada ne. Kuma Ubangiji ya ce aji, shi kawai ke sa ya tafi wuni ya je yi da shi da wannan mutane, hundreds of thousands, millions of mutane nan together. Wannan filin nan masallaci ne daga Bauchi State, Nigeria. Kowa san filin na masallaci ne, kuma an san abin da ya sa wannan filin ma ya samu suna, aka san wannan filin nan domin sallan da ake yin wurin nan. Kowa sani, kowa ya sani. To ana nan, ana nan, out of nowhere sai aka zo aka ƙwace wannan filin sallan, aka ce wai an hana bar sallah wurin nan, wai a bar sallah wurin nan. Mutane bayan Allah waɗanda yake su batun sallah ba su wasa da shi, suka yi zafi kamar kai, me an ƙwace filin sallah muke wuri fau, aka ce an ƙwace. Lokacin nan da wasu bayan Allah ransu ya bata kamar an yi wannan aikin, an ce an sayar da wannan abin, ba sallan idi kuma wurin, kuma za a doki filin na ba wasu masu menene, amma sallan nan dai way out, an cire. Ran bayan Allah ya bata, suka yi zafi. Amma shaka samu wasu kuma musulmai, wannan ranar nan suka fito da murna, suna farin ciki, suna jubilation, suna celebration, wato suna jin daɗi. Jin daɗi me? Wai an ƙwace filin na ba sallah kuma wurin daga yau. Hankalinsu ya kwanta. Sallah fau, wai hankalinsu ya kwanta. Me yasa?
Wai domin sallan na ma alimamun nan sunan shi Dr. Tauhidi, Dr. Idris Abdulaziz, ai ba su kaunan shi, suna da matsala da shi. Ce san an ƙwace wurin nan bar sallah wurin na ya yi okay, ya dace. Aka tambaye su mutanen da ke sallah wurin nan, hundreds of thousands of mutanen nan, ya za a yi da su? Masallaci fa ba na mutum ba ne fa, ibada ake yi. A mu dai ba ruwanmu, an dai ƙwace, an ƙwace, an ƙwace, ba ruwanmu, ai ba dole ba ne shi ya je wurin ya yi sallah, in ji wasu. Maganganu dai kala-kala wanda hankali bai doka, domin interesting mai shi duka selfishness na ciki. Yasa hankali bai doka, maganganu da kake ji bai doka, kana ji kana aunawa. Celebration, ni da nake maganan ga, na samu mutanen da yake sun aika sakonsu suna murna abin da ya faru, sun san kansu. Ina gaya wasu kaman, ei, mutanen ga masallaci ne fa wannan wuri na masallaci ne, kuma wannan bawan Allah nan Dr. Tauhidi, ka taba gan shi ya zo wannan filin nan, ya zo ya kafa table yana cin tuwo ko yana ci wani gasasshen nama, yana shan wani ataya, ko ya zo wurin na mishi waƙa, a ya zo da ka taba gan yana zo wannan filin ne je wannan abin nan? Wai a'a, bai taba gani ba. Shi na ce ka ji tsoron Allah, ashe ka san abin da ake zuwa yi wurin nan, ka san masallaci ne. Murnan me kake yi in an hana mutane sallah? Murnan me kake yi? To Dr. Tauhidi shi yayi addu'a. Kai, baban na addu'an shi na da zafi, addu'an shi na shiga fa, ina da zafi. Abin da yasa na ce addu'an shi na shiga, gashi na ababen da ke faruwan ga duka, kana gan alama fa, kana gan alama kamar addu'ar yana shiga, domin ya ga rashin adalcin abin, kuma ya lura, kuma ya ga wasu na murna suna jin daɗi. To sai kai kara zuwa ga wa? Allah azza wa jal. Dr. Tauhidi ya kai kara zuwa ga Allah azza wa jal kamar ga abin da aka yi, ya kuma ce Ubangiji ya shiga cikin sha'anin nan duka, komi ya fito. To wannan maganan nan da addu'an da yin nan, addu'a ne mai nauyi wanda yake kamar da na fada, in Allah zai amsa addu'an bayin Allah na zamanin nan, ba bani annabawa balantana gaya musu kan magana wani aka sauko da kaza, babu. Amma Ubangiji ya amsa addu'an nan, ka gan wani alama kamar gaskiya Allah ya shiga cikin shani. Kaga alama, alamomi. Shi ana nan, ba wani Kano ba fau, ba Sokoto State Nigeria ba fau, ba wani Lagos ba fau, ba wani Abuja ba fau, cikin Baucin guda-gudan. She gwamnatin nan guda-gudan da ya ƙwace filin sallah da wasu suka yi murna suke jin daɗin, she gwamnatin ya je ya dibiya hannu kan filin da ake yin maulidi. Ce za a gina makaranta a tura almajirai wurin nan da wasu projects, amma maulidin nan out, an sayar da maulidin nan. To nan ran wasu ya bata suka fito, za su zo su nuna kamar su suna kishi manzo Allah kenan, wannan elementin nan. Shi yasa wai ji wani ce wai Muhammadu Rasulullahi, su ba za su yarda ba maulidin manzo Allah za a ci an hana kan filin nan, Muhammadu Rasulullahi shi bai yarda ba. To wannan me yake yin nan? Wai yana nuna kishi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka hana sallan nan, aka karɓi wannan filin masallacin na sallan, ina kishin na yake? Lokacin na elementin ga suna dariya domin wa Dr. Tauhidi ne limamin nan. Nan mutum ba kai careful ba, Ubangiji ka ba ta shanin ka, irin wanga self interest ka ba ta shanin ka da shi. Nan gashi na abin da ya fi maulidin nan an hana, bawa Allah ga ce ba daidai ba ne, kuka ta dare kuna ta izgilanci kuna ta shakiyanci. Amma gashi abin da ya faru kan na maulidin ga, kun zo kuna demonstration kuna ce kan ba ku yarda ba, an yi rashin adalci, an yi kaza kaza. To na masallaci da na sallan nan shi adalci ne. Na ce na buɗe waya, wasu sun zo ta kasa suna son su yi haka haka, na ce musu su kira Kibla FM domin dan jijjiga su duniya ko waji. Ni ban son wani abu kasa kasa. Nan na ce ka kira, ka kira yanzu nan in ka isa, ka zo ka gwada muna inda aka bi wato maulidi ya fi sallah.
Sai ka kawo hujjojinka, domin hankali bai doka fawo. Sallah ya fi maulidi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inda da ya zo Makka ya za ce musu kaman abin da yake buƙata su yi kawai shine kowane shekara su yi maulidin shi su ɗaya, amma sallan ka su yi, azumin ka su yi, zakan ka su yi. Ina ga da su Abu Jahal da sun karɓi, da sun amince, da su wannan Umayya da su ko su Abu Jahal, su wato Abu Lahab, da dukkansu da sun amince sun karɓi, don wannan sauƙi ne. A sun karɓi ko da na karya ma ne da sun da yi, inda an ce maka so ɗaya shekara ka yi, aka ga wannan da ka karɓi. Amma aikin nan wanda yake za su yi wulgi da wannan bautan gumkin nan su zo su yi ma Allah sallan nan, shi ne ba su son sam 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 sam. Kuma shi ne manzon Allah kuma Ubangiji ya ba shi kawo. Shi yasa wancan nan manzon Allah ma bai zo ya ce musu shi ya kamata su yi ba. In ka ce kana da gaban da na ga muku, yin maulidi debatable ne. Ba mun zo mu ce yana da kyau ko bai da kyau ba, maganan shi ake yi ba. Maganan da muke yanzu shine sallah ya fi maulidi. In dai ba haka ban, kana da evidence, shi ka kawo, ka ce ba haka nan ba ne, shi ka kawo. Don menene maulidi? Shi wani ce mini kaman wai nuna murna aihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana murna. To bin manzan Allah da nuna murnan nan abu daban-daban ne fa, abu daban-daban ne. Wurin kuma akwai magana. Bin manzon Allah da nuna murna abu daban-daban ne. Domin kaya ka nuna murna abu ya faru, amma dai in ba ka bi message nan ba, ka kauce, ka kauce. Kamar yadda yake Fir'auna ma ya an ya ce kamar shi kuma ya yi maulidi. Fir'auna ya yi maulidi na Annabi Musa, amma bai yi sallah ba. Makoman shi na ne wuta, wuta. Eh, Fir'auna kuma ya maulidi gidan shi, shi ya doke shi ya yi maulidi, shi suka zo da shi, matan shi suka rene shi, suka spend komi, suka feel kamar shi ma samu da sauransu. At the end of the day, da ya zo da saƙon nan, messaging nan, Annabi Musa ya gaya mishi kaman ba murna za ka yi ba, ba za ka yi kaman ka samu yaro namiji gidan nan ba ne, kai da matanka bo za ku yi ma Ubangiji sallah ne, za ku mishi biyayya, za ku karɓi tauhidi, ba ku compromise. Da Annabi Musa ya kawo wannan abin nan, wurin da suka rabu da Fir'auna, shi da wato Fir'auna suka rabu, wurin suka rabu, wurin suka raba hanya. Amma kafin ya zo fito mishi da wannan sako da Azza wa Jal ya bashi, da wato regulations da ya kamata ya bi, abin da ya kamata ya yi, ya bar bautan gumaka da sauransu, kafin shi Annabi Musan ya kawo wannan abin nan, shi da Fir'auna ba su da matsala. Ashe nan kaga abin da ya kawo matsala tsakaninsu, wannan bautan nan ke no, wannan sha'anin su bar bautan wanga su zo su yi sallah su yi ma Ubangiji da shi ya kawo bambanci tsakaninsu. Shi ne kawo bambanci tsakaninsu. Kai, ina wannan hadisin nan wanda aka yi maganan wani rafanin manzo Allah, aka ce kowane ranar Litini za ta mishi ragowa cikin wutan jahannam? Wai domin me yasa? Wai domin ranar aihuwar manzo Allah ya yi murna ya yanka rago. Wa kenan? Abu Lahab. To inda haka nan Abu Lahab ya yi maulidi kenan. Amma da manzo Allah ya kawo saƙon nan a yi sallah, a yi a kama Allah shi kadai, ya karɓi bai karɓi ba? To shi kuma duk da cewa Abu Lahab ya yi maulidi, makoman shi na ne wuta, wuta. Amma maulidi ya yi nan, inda maulidi ma nan shi kenan, nan ga kuma ka ci Abu Lahab ya yi. Shi yasa ashe in maulidi ma in aka debate shi aka ce kamar it's alright kai maulidi, ba ka succeed shaida biyayya bin wannan saƙon manzon Allah nan, message da aka bashi, kuma ka yi shi yanda ya koyar. In ba haka ba, baka da way out. Ina za ka bi? Baka da way out. Shi yasa akwai mutane da yawan da za a bi su cikin tarihi wannan definition maulidin nan, sun yi maulidi amma ba su yi sallah ba, ba su karɓi saƙon nan ba. Makoman su ina ne? Wuta, wuta. Makoman su wuta ne. Shi yasa wannan maganan ga duk wanda ka fito yanzu nan Cable FM ka kiran da zaka zo ka ja na ka da kai, domin na shirya ne na zo. In kuma kana labe wani wuri ne, in ka isa kira yanzu nan, mun buɗe phone lines.
Mun buɗe phone lines, amma ka zo da magana, in dai maganan Allah ne da kuma karantarwar ma'aiki ne, to wannan dai ka yi nasara. Amma ka zo nan empty, ka sani Kibla FM ba a kira gaya, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Gashi nan yanzu nan Ubangiji na nuna aya, yana nuna aya cikin abin da ya faru daga Bauchin nan. Addu'an da Dr. Tauhidi ya yi nan, Allah ya karɓi addu'an nan, domin abin yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki amma bai da ban mamaki. Kamar da nake gaya muku fawo, ba annabawa zamanin nan, inda akwai ne, da kun ji magana. Da kun ji magana. In ba ka ban musulmi, kai ka ce kaman an ya hana mutane yin sallah, hankalinka kwance, amma kai guda gudan kuma ka fito ka ce wai an hana wasu yin maulidi, shi yasa za ka zo ka nuna bacin rai. Kagan kai ba soyayyar manzo Allah kake yi ba. A'a, wannan ba soyayyar manzo Allah ba ne, domin manzo Allah da kanshi inda yana nan yau, zan baka misali, zan baku misali, inda manzo Allah yana nan yau da ran shi, she lokacin sallah ya kai, she ka ga manzo Allah kama ai kai dai gaskiya kana son ka zauna nan dai ka yi maulidin shi, ka yi sallan dai shi dai a haje shi gefe, kai za ka ta mishi waƙa, za ka yabe shi, za ka ta nuna mishi soyayya kawai wurin nan, amma kai ba ka yin sallan nan. Da ranan nan manzo Allah zai bar ka san kamar an sako aya kanka, an ce kai da Abu Lahab kun sha taya tare cikin jahannam. Da ranan nan shan sako aya kaji. Sai zamani annaba ba wannan wasa wo, ba yi, amma zamanin da ka kai wannan wasan nan akwai mistakes da yawan da zaka yi, amma wannan abin da zaka zo ka doki ka ce wai wato maulidi ya fi sallah, ta hujja muke nema. Ga wani kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ayi magana, ayi magana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Karfafan muryanka dan wa, don yau na zo na shirya na zo. Karfafan murya, ka yi magana. Ya gudu, wuta, wuta, ya gudu, ya gudu. Nan Kibla FM kenan fa da ya kira yana haka haka haka, ce mishi hey dan wa, ka ƙarfafa muryanka, Kibla FM ka kiran nan. Pa she gudu. Gona Fuad Umar ba shiga she da takalmin ƙarfe. In baka da hujja mai ƙarfi kana kirawa ka narke. Tashi nan dan ya narke, ya narke. Domin me? Ina za ka bi? Shi da Allah sa bai kira zo yi wani dabara dabara ya ɓoye gaskiyar maganan ba. In ba ka ba, ina za ka bi ka ce wai maulidi, yin maulidin ya fi yin sallah? Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan ka dan daga na kake kira?
Sunana Ibrahim Abdullahi Yusuf, ina magana daga Maiduguri.
Maiduguri, welcome to Kibla FM dan wa duniya na sauraron ka. Yi magana.
Ina so zan yi magana akan magana guda biyu ne.
Na'am.
Na farko akan maudu'in da aka ɗauka yau.
Na'am.
Shi fa addini ba a wa addini kwaskwarima. Kuma duk wanda ya ce maka ko yau ne mutum wanda ba musulmi ba ya shigo cikin addinin musulunci a matsayin sabon musulunta, addinin da muka sani na kakanninmu shine abin da zai zo ya samu.
Gaskiya ne.
Wani maganan kwaskwarima a mata kaza a ce maulidi ya fi sallah, wannan ya fi me muka zo yi bautan Ubangiji, maulidi ba bauta ba ne ai. Ko su wanda suke ikirarin suna maulidi suke kiran kansu 'yan ɗarika, idan da su bi salo na malaman gaskiya da gaskiya wanda suke ikirarin ɗarika, ba wanda ba 'yan ɗarikan da ake masa kwaskwarima yanzu kaga wai ana maganan manzon Allah, an zo ana gwatso, ana iskanci, ana rawa, ana menene, kuma a ce mutane wai ana kiran manzon Allah. Ya kamata cin zaka kira manzon Allah, ka kira manzon Allah a wuri mai tsarki. Kai karan kanka ya zamanto kana cikin sutura mai kyau, ba wai ka je ka sa wani suturan kamar kyau ka zo kana tarbawa mutane, kana to mutane shagala da iskanci. Wannan ba addini ba ne, kuma duk masu irin wannan ba 'yan ɗarika ba ne, ba ma musulmai ba ne. In ka ce ba musulmai ba ma kayi gaskiya. So duk musulmin arziki ya sani. Na biyu akan magana da zan yi akan maganan maudu'i, yawan maudu'ai da kuke sawa a wannan FM ɗin kun.
Gaskiya yana burge ni, amma ina son zan ba da wani shawari.
Muna jin ka.
Ina so don Allah a riƙa ɗaukan maudu'i wanda zai taimaki musulunci da musulmai.
Eh, ana batun sallah, ana batun sallah, ana batun sallah, kana batun me? Zama mun gama da kai. Ina kake? Maiduguri? Zauna Maiduguri. Ya salam. A cikin magananka da ka soma ma kawai, na san da zaka tafi, na san dabarar da kake yi. Baka da straightforward. Ana batun sallah, kana batun ayi wazo me, kana son a sa batun ƙwallo ko me kake buƙata? Irin wani su hypocrites hakan ga, I don't deal with them. Get out of here. Wace maka kai an buɗe waya ka zo ka ba wa shawara? Wace shawaran ka ke nema? In ji wa ga maka haka nan? Get out of here. Ga wani kira nan ganga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Professor Fahad Umar.
Allah kiyaye ka.
Allah ya taimake ka.
Amin, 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 amin. Na gane murya wannan dan wanmu ne daga Germany, Malam Abbas shine.
Na'am.
Masha Allah, welcome. Muna jinka.
To shi wannan wanda ya hau, wai me dalilin abin da ya sa ka sauke shi ne? Ko ya ji wuta ne?
Zai je bi agu-agu, kuma mu ba mu da lokacin hagu-hagu. Ka gane, hagu-hagun nan bai za mu je mu wuri da daga wani abu ba najasa najasa agu ba mu wuri. Zo ka yi magana, ana maganan mai muhimmanci, kana son ka ja mutane mu ta hagu, kai ka tafi wurin nan, kada su Abu Jahal ku je ku sha shayi kawai.
Ai kaga dalilin abin da ya sa kullum nake cewa kai professor ne. Kaga wannan magana da ka kawo?
Na'am.
Muna nan muna jira daga nan zuwa gobe ba wanda ya isa ya kira ya ce ma har wani tawili ma zai kai.
Babu.
Ba. Kuma hujjoji da ka kawo hujjoji ne masu ƙarfi da ke nuna cewa babu wanda ya isa ya zo ya kare wannan magana.
Babu. Babu. Babu.
Duk wannan magana da muke sai dai kawai mutum ya zagaya, ya yi zagaye, ya kawo wani tawili, kuma yanzu ido ya buɗe, ko ba yi karatu ba, in dai za ka zagaya da mu za mu gane.
Da gane.
Maganan kan na ba shi.
Gaskiya ne.
A za mu gane. Yanzu ido ya buɗe ma komai ana gani clear.
Gaskiya ne.
Yasa kawai ni dai kawai fata alkhairi nake.
Duba Mana Abbas, kana ji na danwa?
Gaskiya na ina jin daɗi sosai.
Mana Abbas, kana ji?
Na'am, na'am, Mr. Fuad.
Abu Lahab ya yi maulidi amma za shi wuta, me yasa? Domin bai yi sallah ba.
A saboda bai sallah ba.
Ka gani? Sai ta domin ka ce maulidi shine nuna murnan aihuwan manzo Allah. Abu Lahab wai ya yi maulidi saboda nuna murnan aihuwan manzo Allah, kuma rago ya yanka. Amma kwani na nan yanzu nan yana kara wai yana yin maulidi nan, ko kaza bai taba yankawa ba yi. Amma wannan shi ya yanka rago, amma bai sallah ba, za a ci wuta.
Ga mai hankali, eh? Ga mai hankali fa, Mr. Fuad. Eh? Duk zagayen da suke ce wai annabi ya ce ya yi maulidi ya ce kaza. Annabi fa a lokacin da ya wannan hadisi fa maganganu biyu yayi. Ya ce ranar Litinin shine ranar da aka haife ni, ke sa nake azumi. Azumi fa yayi fa. Ya ce kuma ranar Alhamis rana ne da ake ɗaukan ayyukan bayi zuwa sama.
Eh, shi sa ni batun wannan nan ni wani topic ne debatable, shin ya ke yi so, amma wannan dun ka kare wannan gadama duka ka zo kan tambayan da muka yi maka, ka isa ka ce maulidin ya fi sallah? Ba ka isa ba.
A haba, akwai wanda zai maulidi bai yi sallah ba kuma ya shiga aljanna?
Babu.
A shi aljanna ma araha.
Fir'auna ya maulidi yau, ya maulidi. Amma na Annabi Musa, amma da shi wuta. Ka gane?
Nashi ma shi nasu.
Za shi wuta. Sai ta bi ne, bi ne, bi ne, aikin nan ne.
Kuma Mr. Fuad ba, wallahi akwai wani abu a cikin idan mutum ka zauna kai tunani, na rantse da Allah rashin kunya ne. Amma mutane kawai ana da yin abu ne. Yau ni ne na zo na tsaya na ce zai wa babana suna. Ba rashin hankali ba ne. Da ke ma uba suna ko uba ke ma ɗa suna. Dan Allah wannan kuma ka yanka mai rago. Shi ba yanka mai rago ba ne.
Hey, Malam Abbas, je ka kawo wanda suka ce za su zo su kada da ni nan, na jiran su.
kanka so nawa kake yanka?
Don Allah kawo mini su.
Muna neman su.
Je ka nemo su, don Allah ka kawo su, na jira. Mun gode maka da kira. Don Allah ku kawo na wanda suka ce za su zo su kada da ni nan. Na shirya na zo fa kan wannan wanganga, wannan topic ga, ina za ka bi? Shigo gonan. Shigo in kana gan kamar wani abu ne light, wani abu ne easy. Abin da ke ciki ne wasu in za a jijjiga su ne sun fi so suna mini sako ta kasa da wani explanation, mai shi ce zai mini wani bayani kaza, ni na ce mishi la, Kira, in ka kira Kibla FM, ka zo ka kawo wannan maganan nan. In dai maganan nan hankali na ɗauka, duniya an gani. In hankali bai ɗauka kuma, to mun sa maka abin da ya kamata na cikin kanka. Shi ka je ka yi lissafin shi, in daidai ne ba ka san inda za ka kama. Amma mun sa maka wani abu ciki. In balle in ka zo kai gaya kawai ka kira Kibla FM nan kuma da ba kira gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, gonan Fuad Umar ba shiga, she an sa takalmin ƙarfe da hullan ƙarfe. Kowa sani, kowa sani. To me yasa ka yi sakaci? Ka zo kana wannan magana, ka ce kana ko ba ka faɗi ba, in dai ka kasance kana murna da aka hana yin sallan, amma she ka zo kana nuna bacin rai da aka hana yin maulidi, to ka kasance ka yi ma Ubangiji munafuci. Wannan ka kasance ka yi ma Ubangiji munafuci, ka yi ma manzan Allah munafuci, ka taka dokan musulunci. Ko kai wane ne, kuma yana nuna maka fi kulubi maradun na shige zuciyanka. Domin wannan ba kan da za ka yi mutum ka samu kwanciyar hankali in dai ka san kana cikin wannan element ne wanda yake kai murna an hana yin sallah, amma ka zo kana nuna ɓaci rai wa an hana yin maulidi. Ya nuna kaman ba ka cikin wannan element da yake sun samu wato zuciya mai kyau. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mustafa Ado.
Na'am dan waya, sunanka, daga na kake kira?
Sunana Abdulkadir daga nan ƙasar Cote d'Ivoire.
To dan wa Malam Abdulkadir, duniya na sauraron kan Kibla FM, yi magana.
Ina maka fata alkhairi, ina muku fata alkhairi.
Na gode.
Don dai ban samu shiri ba. Na hau na kawai na ga ana alle, na ce to bari in gwada kira ya.
Masha Allah.
Amma na ga an rubuta sallah da maulidi.
Eh, sallah fi maulidi.
Za a gama sallah da maulidi?
Ba gamawa. Ba, amma wasu suna gamawa. Amma ba abin bai dace ba. Dan wa samu matsalar networking shi. Dan wa samu matsalar network. Ya sake kira. Idan wa daga Ivory Coast kenan ko wanda ya samu wannan. Bari mu duk wani kira kuma daban nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana tare da Idris daga nan ga Libya.
To Malam Idris daga Libya, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Dubun gaisuwa da fata alheri, gaskiya muna sauraron ku, muna bai da ku sau da kawa. Allah ya dawo mu.
Amin ya Allah, mun gode ƙwarai dan uwa. Allah saka da alkhairi.
Insha Allah. Ko da wani lokaci muna tare da ku insha Allah.
Mun gode, mun gode, mun gode. Dan uwan mu kenan ya kira daga Libya, Allah saka mishi da alkhairi. Masu son gaskiya kenan da ka ji su kana ganewa. In dai baka son gaskiya, ranka ya bata da wannan maganan ga. Dazu dazu dan wa Shehu daga Spain, ka zo ka wanke kanka. Da muka yi shirin farko na ka ce wai baka ji ba, amma daga baya mun gama shirin nan ka ga alama, ka kuma ka nuna kamar waɗanda suke wannan tunanin nan ba daidai ba ne, wanda suke aikata wannan abin ka ce ba daidai ba ne. To ya kamata ka bugo ka fada kamar da ka saba bugowa kana fadiwa. Wannan abin ba nuna soyayyen manzon Allah kenan ba. Inda kai za ka yi okay a hana yin sallah, amma ka yi zafi in aka hana yin maulidi. Hey, ina lissafin keke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kana gan kamar zai yi farin ciki da kai inda yake kiyama baka wurin nan, domin wangan ga pillar ne cikin musulunci shi sallan nan. Sai ka zo ka ce wai kai ka knock wannan out, ka sa wani abin da ya fi shi muhimmanci, wanne wanda kuma ka zo kana maganan ga akwai debate kan shi. Amma sallah duk duniya wani musulmi ka gan yana gadama shin yin sallah ya dace ko bai dace ba? Ka taba ji duk duniya? Duk duniya akwai kai in ka samu ragwaye Wanda ba musulmai ba ragwaye, abin da cikin abin da yasa suke gudun musulunci, wasu suna cewa kaman a wai su ba wani abu ne, amma eh, sallan da za ka yi su biyar ranar nan a yana da yawa ƙwarai. Ina ashe nan kaga su ma da ba musulman ba sun san kamar responsibility nan shi wannan dole ne. Shi yasa sai ga su da ba su commit wannan abin nan, a ce hey, so biyar rana, oh my God, yana da yawa ƙwarai. Amma fidda shi ka ce musu kaman su nuna murnan manzo Allah haihuwan shi once a year, su ɗaya shekara su yi maulidi. Wannan mai shi dai ce duka kenan ya yi, ko su Umayya ga musu wanda su yi. Amma zo ka kawo musu saƙon Ubangiji wanda ya sako a kawo, wanda ya zama dole kansu su yi, sai su gudu su ci wannan da ya ba su yi. Nan you apply common sense, ka gane wato matsayin wannan abin da Ubangiji ya mai da shi dole ka yi nan, ka gane matsayinsu to abin da bai zama dole ba ka yi, ka realize difference. Gashi nan wanda ba musulmai ba su aka suke ganewa, sun san dole ne, sun san dole ne. Amma ga wasu mutane da yake wannan abin da ake wai a zo a nuna ɓacin rai, wai an hana mutane, an ƙwace filin yin maulidi, ba an ce wai kara yi maulidi manzo Allah wurin nan kuma. To wannan mutanen kuma sai suka yi okay, suna murna kuma wai wancan filin da an hana yin sallah wannan daidai ne. Kaga wannan wani ciwo ne, wani ciwo ne. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Qibla FM. Mun buɗe phone lines, wato ina jira wannan na labarin da na fada, wato maganar Sayyidina Umar, wani hadisi wasu sun ce ya inganta, wasu bai inganta ba. To amma wani hadisin nan da zai yi tafiya ya bar Maka je Madina, ya ce in ka isa ka gamu da shi hanya, ka ga yadda za ka yi. To Fuad Umar, gani nan kan Qibla FM, in ka isa ka zo nan mu kada yanzu da ina jiran ka. Duba yadda za ka kare kan wannan maganan ga. Duba yadda za ka kare. Don hujjojin da na riƙa kan wannan abin da ina ce dai baka da mafita. Baka da mafita. Domin in dai mutum ka fidda sallar nan cikin lissafin, she ka ce kai ka yadda yin maulidin ya dace, za ka yi maulidi zalla kuma za ka bar sallah. To wannan lokaci na immediately ka bi daji. Don kai ka zo ka yi maulidin nan, ka cire manyan-manyan thousands of dollars, ka yi buki da shi, whatever, ka nuna wato kai dai ka nuna kana da shi, kana yi dai don kana so manzon Allah. Amma in ba ka sallah, wannan ka bi daji, ka bi daji. Amma wanda ke sallah da bai yin maulidi, wannan fa bai bi daji ba. Ka gan difference nan, domin nashi nan dole ne yana yi. Shi yasa wancan kuma debatable ne, to wasu it's okay, to wasu it's not okay, amma ba dole ba ne. Sai ta kaka za ka yi farin ciki a hana mutane yin sallah, sai ka yi bakin ciki in aka hana wasu yin maulidi kan fili, a ƙwace filin sallah kana murna, a ƙwace filin maulidi sai ka yi ɓacin rai. Ina kake na hankalin keke? Wannan abin nan yana da ban tsoro, yana da ban mamaki. Dr. Tauhidi ya yi karatu kan Qibla FM, ya yi addu'a, ya ce kan wannan sha'anin ga Ubangiji ya shiga ciki, ya nuna komi da komai game da irin wannan abin da ake yi. Gashi nan ayan nan ke fara sauko wannan aya ne, aya ne na ce aya ne da yake ba irin wanda ake ba annabawan nan ba, domin ba annabi. Sai yasa Ubangiji wasu suna wasu shekantaka da munafici da shirme, yana sauko da irin wanga ayan nan, wasu ababa na faruwa domin ka gan kaman common sense ya nuna maka kaman kai ka zanga da suke na ba daidai ba ne, munafici na ciki. Sai ka U-turn, ka U-turn, ka gan kaman gashi nan wangan ga doka ne, boom, aka aje maka. Musulunci kenan. Dr. Tauhidi, wato abin da na sha fada kuma ya fito karara, babban waliyin Allah ne, ba wani kwankwanto kai. Kuma ban son ka zo ka ce mini wai na ce masu ne. A'a, ba masumi ba ne, amma babban waliyin Allah ne, babban waliyin Allah ne.
Bob, okay, good point, good point. Wata baiwan Allah ta yi wato wani maganan da yake shi ce irin wanga maganan ga yana da balanced. Baiwan Allah sister wato Sadiya Agbere Larry ta ce wai yana da delusional ka ce kaman maulidi ya fi sallah, kuma ignorance ne kuma ka ce kaman maulidi kuma is forbidden. Wanga magana ta yin ga educative comment kenan, very educative comment. Yanda ake ba da irin wannan comment ga, ta separate abin nan in two parts. To cikin maganan da ta rubuta ga na commenting tanga, to maganan ta nan kawai ya nuna kaman sallah ya fi maulidi. Kuma maganan kuma ya nuna kuma kaman duk wanda kai farin ciki aka hana mutane yin sallah, amma sai kai bakin ciki aka hana mutane yin maulidi, fi kulubihim maradun yana tare da kai. Ya kama zuciyanka. Domin baka hadawa ba kaman abin nan 50-50 ba ne. A'a, wangan ga bautan Allah ne. Wannan kuma ko da kana cikin ɓangaren da ka yarda kamar ya dace ka yi, to shin nan wato nuna murna aihuwan manzon Allah ne. Aka ce ka auna ka ba su scale, ya zama daidai? Bai zama daidai. Never. Manzon Allah bai taba faɗi haka nan ba. Bai taba ce kamar nuna murna aihuwan shi da yin sallah daidai ba ne. Bai taba faɗiwa ba. In ya gama komin shi duka na iyali, in lokacin sallah ya kai duka, shi ya saya ya je sallan nan. Shi manzon Allah kenan. Ko me yake yi, shi ya je sallan nan. Ba abin da zai zo ya je ce a shi ya bar sallan nan je yi wannan abin. Manzon Allah bai taba yi ba. Domin me? Domin shi ke gaba. To kai yanzu ga wani kishi zaka fito da shi da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani irin passion zaka fito da shi game da addini da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kagan kare kake ma kanka, baka iyawa, baka kusa ba, baka farawa, baka farawa. Gashi wasu hadisai sun nuna manzon Allah yana sallah na fulfili har kafan shi ya kumbura. Wani hadisan da duka me yake gaya maka? Muhimmancin sallah, ya san kaman key ne, makulli ne. Amma sai kai ka zuwa zunga abin da manzon Allah ya san kaman makullin kenan, shi kake murna in aka hana mutane yi, shi kake gan kaman alkhairi ne. Amma nuna murna haihuwar manzon Allah shi kake nuna kaman ya kamata ka nuna bacin ranka. To sai ka sake Allah, ka kama manzon Allah. Kuma kama manzon Allah da kai na wai na so ba na biyayyan shi ba. Ka bace. Domin me? Biyayyan manzon Allah shi zai sa ka kama Ubangiji yadda ya kamata. Amma me? Ubangiji ya fi kowa. Bautan Ubangiji kuma ya fi kowa, ya fi komi da komai. Shi ta baka ka ce kamar kai za ka kama nuna haihuwan, murna haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah dai a aje shi gefe. Ina ya sunanka? Kai ba musulmi ba ne. Kai ba musulmi ba ne. Tun wanda ke in ka aje wato maulidi gaban wato sallah, kai ba musulmi ba ne. Wannan kuma dai sai dai ka kawo ni aya ko magana manzo Allah da ya nuna otherwise, amma wannan ba ka iya ka kawo. Wannan nan ba ka iya ka kawo. Ga wani kira nan, mun doki kira guda biyu kuma nan, mun doki kira guda biyu. Gashi na gaskiya ne, wani sunan shi Malam Abdullahi Abubakar Imam. Bo bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba kenan, shi da sallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ma'ana yin maulidi, ji wani ke gaya mini, wai shi ne ka nuna murna aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka yi maulidi. Nan na ce in dai haka nan ne, Abu Lahab ya yi maulidi, amma makomansa ina? Wuta. Domin me? Domin ya ki sallah, ya ki ibadan nan. Nan ka gan difference yin maulidi da wato ibadan nan, difference kenan. Amma in ka In ka yi wato shi ibadan nan, sallan, ba ka yi maulidin ba, wannan kana ka anya, ba dole ba ne. Sai dai wani kuma ya zo ya argue ya ce manzo Allah ya koyar, ya ce Allah ya ce dole ne. Wannan kuma muna open mu ji wani abin da yake kila ba mu taba ji ba ko ba mu sani ba. It's all right. Ba wani problem with that. Ka zo da wani ilimin da yake ba mu sani ba. Tunda ba mu zo mun ce maka mun san abin nan all ba. Amma kan wannan ga gaskiya, Fuad Umar, na shirya. Na shirya. Eh, dan wanda kake mini wannan rubutu, wai gaskiya ban san abin da yasa wasu mutanenmu cikin Tijaniya ke yi haka ba. Allah ya sawaka. Dan wa kira za ka yi. Kira za ka yi, wannan wani sako kenan. Kuma cikin mutanen Tijaniya, cikin mutanen Tijaniya za ka samu wasu da yake bai farawa ya ce maka ban maulidi ya fi sallah. Amma ka samu wanda zai maka dabara kuma ya ce maka yi maulidi yana gaban sallah. Akwai wanda yake zai maka wani, ban sani ba ne, wasu ne shi jazaba ko wani abu ne, ya wani magana, wani wild magana zai ce kaman yana ya yi ka maka wasu dabara dabara ya hakan ga. Amma kai da kanka da ka ji wannan magana ka san karya ne, ka san ba haka nan ba ne, ka san karya ne. Wa akwai wanda aka ɗauke musu sallan ji, wani sunan shi Jamil Magaji. Malam Jamil Magaji ya ce wai wasu an ɗauka musu sallah, an ɗauke musu yin sallah kenan. Ba su, to ka gani? To wanda kuma ka yarda wani maka wannan karya, ka san ya batar da kai kenan. Ya batar da kai. Sai duk wanda ya yarda da irin wannan magana, dole ne a ce kaman yin maulidi ya fi kai sallah. Ya yi faɗi haka nan. Duk wanda ya yarda da shi ya faɗi. Shi yasa gadaman nan, kamar da wancan ban ya Allah ta yi magana, two different topic ne. Ni na focus kan maganan nan kaman ba mu da lokacin da za a zo a hada bin duka a ce wai za a scale. Wannan man ka zo ka ce za ka zo ka yi wanka, kamar za ka yi wasa da sha'anin Ubangiji kenan. Kamar za ka zo ka ce wai za ka zo ka kawo hujja ka nuna kamar yin sallah da yin maulidi rabi-rabi daidai ne. Ka zo dai wannan za ka zo ka yi wannan, gaskiya muka na bari kana magana ma, muna son dai mu ji ka yi magana ne domin ka shiga cikin ramin nan mu taka wuyanka ka make cikin ramin nan. Amma wai ba wai kamar mu yarda kamar za ka yi magana mu koya wani ko ni personal da bai sake wannan view na kaman sallah ya fi wangan. A bai sakewa. Sai dai ka zo ka yi magana, ka daga hannunka. Ashe sa wasu suke guduwa, suke so su wani rubutu-rubutu nan. Sun yi magana. Sun yi magana. Amma kan wannan maganan ga, to yanzu duk wanda kaga ya fito daga Bauchi, wai zai zo nuna bacin rai, gwamnatin Bauchi ya hana yin maulidi, ya ƙwace filin yin maulidi. Amma mai shin kuma ya gan daidai ne a hana mutane yin sallah wannan filin sallan nan, domin wai domin Dr. Tauhidi ke limanci wurin nan. Wannan mai shin nan ka tama munafiki ne, ka san kaman wannan nan ya yarda kaman wato yin maulidin ya fi sallah kenan. Daga wannan lokaci ka yi careful, ka san yadda za ka duba irin wannan element nan da abin da za su faɗi. Ka sani, don munafinci ya fito karara kenan. Ya fito karara. Me kuma suka ke jira yanzu? Ya fito karara. Shi yasa wannan abin da ke faruwan ga abu ne da yake yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki. Ubangiji ya sa Dr. Tauhidi yana da haƙuri, yana da haƙuri. In ba ka ba, in ya daga hannu zai yi wasu manyan-manya addu'o'i bai sa tausayi ciki ba. Gaskiya wasu sun ji wuya daga Bauchi nan, wasu sun ji wuya. Wasu sun ji wuya. Domin gaskiya, addu'an shi yana ci, yana ci. Domin duba wanga alamomin yadda ke fito ga addu'an na ci. Shi yasa Allah ya kara mishi haƙuri, waɗanda yake suna munafurta shi, ko da yake ba munafurta shi suke ba, suna munafurta addini ne. Addini. Domin ai aiki na Allah ne, ba na Dr. Tauhidi ba ne. Shi yasa in dai ka zo Kana haka haka. Gaskiya kai kana gan kaman kana shiga hanyan Dr. Idris Abdulaziz ne, amma kai ka manta kaman aikin nan ba aikin shi ba ne, ibada ne. Yin sallan na ke yi nan, ka san ba nashi ba ne. In ya zo wurin an kare sallah, kai in kana da cikakken ƙwaƙwalwa, za ta tattara wato kuɗi ne wurin na bashi, isa aljihu shi kai gida ne, ko dai ladan wanda suka yi sallah wurin nan duka za ta tattara ladan su nan ne a doki a bashi cikin wani buhu, a ce Dr. Idris gashi, tafi da shi gida. Ana kare sallah yana shiga mota ya koma gidan shi. A ce wannan ya gwada maka abin da ake ciki. Isa mutane, wake up, ku yi tunani, ku yi very independent in thinking, ka ku yi blind in following, ka ku yi blind in following. Ka gan gaskiya duka ka faɗi kamar, "Hey, wangan ga is wrong, wangan ga is right." Ya so ranar da za a sauko da ayan nan, kana on the right side. Amma ka saura kai kana son rai da son zuciya da munafuci, duk lokacin da za a sauko da irin wannan aya duka, ka gan kanka agu-agu agu-agun nan. Kuma da ka duba bayanka, ga Fir'auna, ga Abu Lahab, ga Abu Jahal, wanga manyan-manyan kafurai da suka yi shigantaka shigantaka, ga su bayanka, kai da su za ku zauna ku sha shayi, shayin guba, shayin guba. Me za ka sa ta hagun ka yi da shi? Amma duk lokacin da kake faɗin gaskiya, kake ajiye maganan nan da gaskiya, baka shakka, domin in ayan ya sauko ka san da kake, baka shakka. Inda abin kuma an yi rashin adalci ne, ka faɗi ka ce an yi rashin adalci. Baka da wani, wato baka da wani fargaba, baka jin kunya. Ina kunya zai fito? Ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka saya ba gaskiya, wai wani ya yi maka wani maganan banza ko ta wani maganan banza, maganan banzan da yake bai kara maka komai. Amma ayan nan ya sauko ya kara maka wani abu, ida ya kara maka wani ka taka hakkin musulunci, ko kuwa ya ka maka lada. One or the other dai ka samu ɗaya, ka samu ɗaya ta wani kake so. Amma ka faɗi gaskiya, wani kana da clean intention, ka san kaman ba ka shiga wannan gona ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Bauyan Allah ga tana rubuta magana. Bauyan Allah nan Sadiya a Agbere Larry, wannan sister nan tana rubuta magana na hankali. Wai matsalan mutane kenan shi ne mai su yi ƙarfi do su make independent decision, ka su follow mutane blindly, ka su yi kuma abu domin validation, kar su yi abu domin wani ya zo ya ce maka ya yi daidai. A'a, tana gwada kamar ya kamata ka process abu da kyau, ka auna da kyau, ka take decision domin ka fahimce kaman daidai ne, gaskiya ne, adalci ne. Kar ka je kana yi domin kana so wani ya zo ya baka validation, ko wani ya zo ya ce maka kaman yi shi kaza ko kaza, sannan ka je ka yi nan. Magana dusi take, babban magana ne da yake yana kam kamar ka rubuta, ka samani kamar wani turanci kawai ta rubuta, amma turanci ne da ta rubuta da yake anya rubuta littafi da shi dungun. Babban matsala ne da ke ciwo muna tuwo a kwarya. Wani da zai masa maka ya ce ka samu view kaza game da wani, dole ne kuma ka samu wannan view nan. Ka gani, wanda yake kuma wani soft thinking person ne, bai zuwa zurfi, shi kenan ina yan kamar inda bai yi shi haka ma wani kuma bai yaban shi, shi ya je yi shi the wrong way nan, ya apply, ya je ya apply wato decision da shi ba shi ya process ba, wani ya process tunanin shi ya baka kaka je ka yi. Ya za ka je ka yi? Eh, ya za ka je ka yi? Don wanda yake kana son ka criticize, ba za ka rubuta wani abu ne, za ka kira ka nuna kamar kai namiji ne, kuma ko ka kincika ke kuma mace ce, sai ka zo ka kira Cable FM, ka zo ka criticize, mu ji ka Mu maka rugu-rugu da hujjoji, mutane kuma su auna. Ai magana inda rubutawa za ka yi ka criticize wani da rubutu kawai, wannan kowa ya yi yau, kowa ya yi. Ai magana ake yi nan, ba wani bebaye nan. In akwai bebaye ma suna ji. In kai kurma ne, kai ba bebe ba ne. One or the other dai kana da wani way, wani means of communication. Shi yasa ka zo inda kai bebe ne, shi yasa kake rubutu. To wannan kuma shi ka gaya muna kaman kai bebe ne, ko da ka kira baka kai magana. She mu nemo maka waɗanda yake suna irin maganan bebaye. Kibla FM muna da koyo, muna da kowa. Muna da kowa nan. In ka zo ka ce muna za ka doki wannan hanya don ka ɓoye, kai bebe ne, kaza kaza, mun kawo maka bebaye. In kai kurma ne, mun kawo maka, suna nan. Muna da kowa. Ina za ka bi yanzu? Ranar wanka ba ɓoye cibi. Ina za ka bi yanzu? Wane mutum? Akwai wanda ya yi magana da ni, ya ce wa abin da ke cikin ne, shi yana so ya kira, amma abin da ya sa ne, wutan na da zafi, in ya kira bai san ni ba ko ya zo da abin da ya kamata ya kawo na hujja, domin ni na ce ya kawo hujja, ya yi kaza, ya kawo evidence. Shi na fasa da dariya. Wa abin da ke firgita da shi duka kenan. Duka duka kenan. To, irin wannan elementin nan, shi ya yi magana kawai without thinking, without processing, without wani, wato, ba ce ma ka yi 100% ba, amma dai at minimum ya kamata kana da wani researching da kai kadan koko wani fahimtar abin nan. Ba wai kana so abu ba. Ka wani research abin nan, sai ka samu wani minimum understanding kan abin nan. Wannan ka zo muna respect irin wannan view nan. Amma in ka zo domin kai kana son abin nan ne, ba duka lokaci kake so abu ya zama daidai ba. Shi yasa wani ya zo yana magana domin yana son abu, ina ganewa. Sai gan kamar danwa ba ka zo da wani hujja ba. Kai ka zo da personal choice ka, abin da kai kake so. Wannan abin nan kuma ba doka ba ne. Kowa na da abin da yake so. In kai ka kawo mini tuwo, na ce maka ban cin tuwo. Ko ka je ka kawo mini shinkafa da wake, na ce maka ban ci. Sai ka ce kai kana son wannan abincin nan, ka ci. Amma ya za ka yi ka convince na in ci wanda ka kake ci nan? Sai ka zo ka gwada mini irin benefit da ke ciki, kamar, oh, akwai vitamin kaza cikin, protein kaza na ciki, kaza na ciki. Sai ka convince na with wannan evidence nan, sai ga kamar very good, gaskiya akwai wani need in ci wannan abin nan domin in benefit, in samu good health, in samu, you know, ci gaban na samun ƙarfi. Domin Fuad Umar na da ƙarfi. Amma ka gwada kama abin ya kara min shi ta ci. Amma ka zo kawai ka ce min ka kana son tuwo, ka masa mini kuma ka ce ni aje ni nawa ganye-ganye masu kyau, salad leaves nan da wani tomatoes organic. Ina so irin wannan abincin nan. Ina so kuma son kifi an gasa shi nicely, bai ƙone ba, yana nan fresh. Sai ka ce mini wangan ga yafi, dole ne ka gwada min dalili. Ka zo ka ce min yafi domin gidanku shi aka fi ci. Ni na ruwana, dole ne ni man ci wannan. A neman gidana ko wanda aka fi ci. Shi yasa wasu mutane da daman suna magana duka, suna magana ne based on abin da su suke so. To ba haka ake musuluncin ba. Domin ke gidanka ana son wannan abin da ni kuma gidana akwai wanda muke ci, muka fi jin daɗin ci. Ban yan masa maka ce ka ci wangan ga. Sai dan gwada maka benefitin da ke ciki. Sai ka maka ka mini naka kuma benefit da ke ciki. Maybe mu na yan baka recipe, ka maka bani recipe. Abin da ke ciki ne wani WhatsApp message ya zo daga wata baiwar Allah. Ta ce wai Mr. Fuad, bari in yi fassara Hausa. Wai Mr. Fuad, shi yasa wayanda suke kiran nan duka, kaya ka buga su. Baiwar Allah nan, a gwada gani ai, me shi ya kira? Ko da yake dai kan waya dai masu daɗin baki suna da yawa. Akwai da yawa mutane na nan Su wato machos ne na WhatsApp da kuma na Facebook, za su nuna kamar su suna da ƙarfi, amma dai ragwaye ne, shi yasa baya gane. Amma dai cikin magana ma kana ka gane mazaje nan, kana inda kana da lura da kyau ka gane mazaje. Excuse me. Ka kuma gane masurata. Ka kuma gane masurata. To ga wani bawan Allah, Malam Aliyu Muhammad, me yake fadiwa? Wai banda Bauchi, wai wannan filin nan daga Bauchi, shin an doki filin an ba wasu ne? A wani fili kake nunawa yanzu nan? Ai yanzu dan wannan za mu yi adalci, maganan guda biyu ne. Akwai filin da aka hana yin sallah, akwai fili kuma da aka hana yin maulidi. Wanne dai kake magana kan shi? Kaga zan fito da kan nuna ma duniya kenan. Zan fito da kai nuna ma duniya. Ka gani, domin alamu ya nuna mini fili ne kake magana. Ka gani, amma ina son ka zo ka ga wani fili kake refer to. Domin filaye nan guda biyu ne, ga na sallan da aka hana, ga na maulidi. Ni ma maganan duka. Yanzu kana magana, bari in gaya maka wani abu kuma da ya kamata ka gane. Mutane mu daga Africa gaskiya yadda suke duban gwamnati ba haka nan ma cikin democracy ake duban gwamnati ba. Domin wasu na ga kaman gwamnati komi cikin jihar nata ne. Ɗanwa, ba haka ba ne. Duk abin da ka gan cikin jihar, da kasa, da mai, da gold, da diamond, natural resources nan duka, da duka abin da ke ciki na jiharin nan, na mutane ne, ba na gwamnati ba ne. Ka sani, ya zama na gwamnati? Kana son baka hujja kuma da zai gwada maka ba na mutane ne? To, in dai na gwamnati ne, me yasa in da ka zama governor ko za ka zama shugaban kasa, domin ka samu iko kan wannan kasan nan, kake zuwa wurin mutanen nan su jefa maka kuri'u? Domin su ke da kasan. Mutane su ke da diamond ne, su ke da gold. Arzikin cikin jihar nasu ne. In ba haka ba, kana son ka zama governor, in ka ce kai komai da ke ciki na gwamnati ne, tafi kenan mana, ka je ka ce kai governor ne kawai, ba zaɓe ka ba, ka duba ko ka samu iko ka nuna karfinka kan wani abu, ba ka iyawa. She ka zo wurin masu abin, su ne mutane. To cikin wannan, wato, akwai wani word ne cikin Turanci, government. In ka duba cikin government nan kuma ka samu word da kiran shi govern. Govern. To wannan government da govern nan duka, in ka je ka define shi da kyau, ka gane kaman wani body ne, either a samu shi governor da kuma cabinetin da kuma ministocin kasa ne, su za su govern, su za su zama wakilan masu abin, mutanen. Su use wannan arzikin nan da gold and diamond nan ya zama mai, ya benefit mutane, ya benefit mutanen jihar da na kasan. Yasa ka buɗe kunninka da kyau ka ji, government, responsibility government duka duka kenan. Ai shi yasa governor ka sauka mulki kake rasa wannan iko kuma, domin wannan lokacin mutane sun jefa ma wani kuri'u, sun karɓi ƙarfin sun ba mai shi. Ta wannan lokacin da kai governor da zaka saukan, kana dokar wannan gold, diamond da sauransu ka tafi da shi gidanka? Tun da ka kuna kallo kamar gwamnati shike da komi, lokacin governor ya sauka, yana dokar wannan abin duka kai gidan shi? A'a, na mutane ne, ka bar shi wurin nan su zaɓe the next person in line da zai zo mai ya ci gaba ya process abin na bi ma'ana a using shi domin a benefit al'umma. To wannan kasa da aka hana mutane yin sallah, in ka je ka survey mutanen da ke Bauchi, musamman kuma unguwan da suke amfani da wannan filin sallan nan, ka je ka tambaya, ka ji opinion su. Shin hana su sallah wurin nan alheri ne, benefit su ne ko no? Da wannan lokacin nan ake da wato waɗanda yake suna ba governor da government shawara kamar policy ga effect shi kan mutane. Shi a reconsider.
Sai a reconsider wani lokaci yan kaman an withdraw wannan policy nan, shi a kawo wani policy daban. Wani lokaci kuma sai a substitute, instead a yi shi nan ganga, shi a kai shi wani wuri daban a jaji inda wannan effect nan ya yi minimal, shi a kai shi wuri na jaji. Wannan shine government, shine governance. Isa wannan tunane da wasu suke da shi, har ma ka tambaya wai shin an doki kasan na an ba wasu mutane ne? Kasan na mutanen jihar ne, kasan na mutanen kasa ne, kuma ana use kasan na ne ya benefit mutanen nan. Shi da zamana kaman ba wani abu, wani abu ne da yake ya fi ko in ba use an yi shi wurin nan ba, jihar ya samu wani babban matsala da zai zama kusan ta. Ta wannan lokaci na ana ce kamar dole a hana yin sallar na wurin nan domin me? Ya cutar da rayuwar mutane. To amma har yau ga kaga an kawo wannan abin, ka ji an ka ko wani ya ji an kawo wani abin da yake ya nuna kamar yin sallah wurin na ya cutar da rayuwar mutane. Da wannan lokacin da ka kawo dalili mai ƙarfi kenan wanda zai sa dole ko kai baka ka zo ka ce kuma a example, an zo an discover kaman kan filin nan akwai wani volcano kasan nan, wannan dusi da ke narkewa ya tuma, volcano na wurin nan. Sai ka zo ka ce volcano nan kai dai ba ruwanka, ka yi sallah wurin nan, kai mai imani ka ƙone, kuma Ubangiji ya kama kanka ƙone. Wannan lokacin nan dole ne government ya doki measure ya kulle wannan filin nan, a yi wani abu daban da shi wanda yake in volcano ma ya tashi bai cause rayuwar mutane. Kaga wannan example kenan, example kenan. Shi yasa ana study abu ne critically, a gan the pros and the cons, sannan a proceed abin nan as a policy. Yadda ake yi kenan, yadda ake yin abin kenan. Shi yasa dan wannan maganan kan nan, please, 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 wasu na nan kuma nan agentoci ne. Shi yasa su da su sa siyasa cikin abin nan, sun zo su yi haka haka haka. Amma Fuad Umar na shirya amsa na ni kuma. Za mu da gashi wani dan waya za cewa ba shi phone number kan Facebook page in Kibla FM da website in Kibla FM, www.kiblafm.com, da kan page nan akwai number kira wurin nan. Isa duk wanda ya ce wa ba shi number kira, excuse ni, me shi na ne wani dabara ne. Gashi number na wurin, duniya kowa yana kallo, kuma kowa na yi doki kira. Ina batun wai a ba da wani number kira wa wani excuse kenan, wani excuse kenan. Ko sunsu da ke tutuma cikin iskan, in ka tsaya in ya sauko, in ka ce number Kibla FM, ya ga maka ai wannan sananne da duniya kowa ya sani, kowa san number kiran Kibla FM. Shi ba excuse ba ne, ba excuse ba ne. Muna magana mu faɗi gaskiya. Gashi nan nan. Masha Allah, to wannan fata alkhairi ne. Za mu kulle phone lines na domin gashi nan mun kawo hujjojinmu kuma da alama mun gama, kuma kowa san gaskiyan, kowa san kaman sallah ya fi maulidi. Shin maulidi ya dace a yi, bai dace a yi ba, wani magana ne daban. Amma komi ansan da za ka samu ta wannan ɓangaren nan, ka zo da wannan ansan nan nan, sallah ya fi shi at the same time. Hello? Shi yasa na ce two different wato questions ne. Amma in ka je ka samo ansan nan ma daga can, sai ka dawo da ansan nan nan. Shin yin maulidi ya dace ko bai dace ba? Mu da shi ka samu ansan nan ya dace, shi ka zo da shi. To yanzu ya dace, zo da shi. Shin yin maulidi da yin sallah wanda ya fi? Hauka ya kama ka. Tambayan wannan abin ka so mu hauka, ka so mu hauka. Ina hujjanka? Sai sa na ce baka da anya mafita da za ka bi, baka da mafita. In kana da shi kuma ni gashi nan muna nan kai saye on Kibla FM. Zo ka dandana, zo ka dandana, amma kaka zo gonan Fuad Umar ka shiga ba ka sa takalmin ƙarfi ba. Kibla FM ba zuwa gaya.
Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba kira gaya. Kaka yi wannan. Mun ci gaba da wannan magana. Domin wani ya ce kamar ai da kuke shiri na yi bacci ne ban ji ba ne, da ka ji magana. Na ba ku chance nan har yanzu ka sake wurin baccin ka nan, domin ko bacci kake yi mun bi ka mu taye ka, ka zo ka kawo hujjan nan. Yanzu wai na yi bacci ban sana shiri ba, ka zo ka sake wurin baccin kan nan, domin bi ka. Mun bi ka ka kawo hujjan nan. In baka da shi, duk wanda ma ka ba da ma lokaci kana gan kamar kila yin maulidi ya fi sallah, to wannan lokacin kawai ma kafanka guda ya ji ciwo, kafanka guda ji ciwo, gudan ya saura in ya haka ka tafi kenan. Kafanka guda ji ciwo, ko mu ce idanunka guda ya bata kenan. In dai ka entertain ma abin nan, don baka da wannan hujjan nan, baka da shi. Shi ta in kan masa kace za ka yi wannan abin nan, ka bi daji fa, ka bi daji. Shi ne fact nan, shi ne fact nan. Gashi nan, ina karanta. Hey, a'a, ga nambobin suna nan, nambobin nan na nan, wanda ka ce ka yi sai dai ka zo. Ban so wanda za ka kira ka zo ka yi, ko za ka yi fata alheri kaza kaza kaza, wannan mun gode. Ina son ka kira ka ce za ka zo ka ja domin yi maka kaca-kaca kowai gani, yi maka rugu-rugu kowai shida. Don yana wani magana hakan ga kun san yana bari jikin mutum yi zafi, yana bari jikin mutum yi zafi. Annabi Musa ya yi maulidi o, a sunan shi Fir'auna, Fir'auna ya yi maulidi, ya yi maulidi Annabi Musa, amma da shi wuta. Abu Lahab ya maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma me za shi wuta domin me? Wai ya yanka rago na nuna murna aihuwar manzan Allah, kuma wai maulidi nuna murna aihuwar manzan Allah. To nan Abu Lahab ya yi, za shi wuta. Me yasa? Domin bai yi sallah ba, bai yarda da yin ba, bai yarda da yin sallah ba. Kuma wannan murnan da shi Abu Lahabin ya yi, ya yanka ragon nan, inda manzo Allah ya ce mishi kaman shi kenan ibadan duka kenan, kowane shekara ka yi murna aihuwa na, ai da sauƙi ne, da Abu Lahab ya yarda, a da ya yarda da ba su da fada, da shi da manzo Allah ba su da fada. Domin me? Tun ba ce mishi yayi ma ba ya yi. Amma sallan nan da ibadan nan wanda ya zama dole kan shi nan, she kiyaye ce a wannan ba sake musu abin da kakanninsu suke yi. Inda suka samu matsala kenan. Sai an samu mutane da dama cikin tarihi da su yi maulidi amma sun je wuta, sun je wuta amma sun yi maulidi. Ina ce na explain abin nan da kaka je ka twist magana na. An samu mutane da yawan da yake sun taba maulidi amma sun te wuta. Na ba da misalai. Me yasa? Domin me shi ya ki sallan nan, ya ki ibada, ya ki wannan bautan, amma maulidi ya yi. Fir'auna ya yi maulidi, amma da Annabi Musa ya kama shi batun bautan da zai yi, shi ya ce a bai so. Inda suka rabu ke da shi kuma. Yasa in dai maulidi shine murnan aihuwar mutum, to in dai baka hada da sallah ba, baka yi, bai zuwa ko'ina. Ko da ka zo ka debate yi maulidi ya dace bai dace ba, kowane ansa da ka samu in ka zo da shi, sallah ya fi shi, sallah ya fi shi. Ga wani kira nan kan line. Salamu alaikum. Dan wa yanzu na na ji kana magana, yanzu ga na ji kana magana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya zo gaya, ya zo gaya. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato wanda duniya ka san shi da lakabi Dr. Tauhidi, babban waliyin Allah ne, kuma Abin yana ta bayyana, yana ta bayyana, yana ta bayyana. Karara, karara. Gashi nan ranar da ya yi addu'a game da wannan abin kan Kibla FM, ina tune ce abin da aka yi gaba daidai ba ne. She me ya nuna muhimmancin sallah. Wasu su tun da wannan suka cika murna, suna ta murna, suna ta murna. Amma yanzu wai da su yi ɓaci rai an hana yin maulidi, amma ana murna an hana yin sallah. Kai wa, ina jira, ina jira. Ashe Fuad Umar ya fito akan ga mazajen da suke ce su mazaje sai suna guduwa, sai suna guduwa, suna guduwa. Wa alaikis salam. Eh, ga wani kira nan. Bari ni ban so wani wanga, ina so da Allah zaka zo ka kada da ni ne. Ga wani kira nan, da Allah zo mu kada, kaka ɓoye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan wa, ya kake? Ina maka fata alkhairi. Dan wa, ina so ni da kai mu buga duniya ko waje mu.
Aha, okay to, amma dai problem dai ni bana ji Hausa sosai kuwa.
A mu duka muna dabara ne, yi magana an fahimce ka.
Ah, okay. To, amma filin sallan nan da an ƙwace wajen Dr. Idrisin nan.
Muna ji.
Ni na gani kamar an cuce shi.
Gaskiya an cuce musulunci, ba shaka cuce ba, an cuce musulunci. Shi ya kamata ka gyara magananka, ka ce an cuce musulunci.
To, an cuce musulunci.
Na'am.
Kafin a ƙwace filin shi, ya kamata a kira shi. A ce malam, kai ne kana sallah da mutane nan ga, kuma kai ne jagoransu. Muna da buƙata mu yi haka, mu yi haka, mu yi haka. Da shi ma ya fahimta, zai fahimtar da mutane kuma.
A kasa abin da ya sa ba yi haka ba.
Oh.
Domin kaga in za ka yi wannan abin, mutane suna da hankali, za su auna wannan dalilan da za ka kawo, an auna. Wurin kuma alama ya nuna in hankali bai ɗauka kowa gane. Lokacin nan ka zo ka ce za a yi kaza kaza, in aka ja gama al'umma za ce subhanallah kun ji ko. To wannan lokacin nan she ka gan kamar an ɓoye abu a conceal shi, a yi shi gaba ɗaya. Domin me? In aka fito da shi nan mutane sun ce kamar kai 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 kai. Yasa wani lokacin na shi ke sa ba fada. Ka fahimta?
Haka ne, haka
ba fada. Shi ganka an tashi kawai an yi abin nan. In aka zo aka ce ina nan ne kaman wato wani abu ne da yake mummuna abu ne, kuma an san kamar manya na anguwa akwai masu hankali, in aka zo aka nemi shawararsu, ka san ba za a yi wannan abin ba.
Ba za a yi ba, ba za a yi ba ko kadan, haka ne.
Ba za a yi ba, amma in aka tashi kawai sha
an nemi shawara bai yi ba wallahi.
Shine ka gani? Sai sa wannan abin to wasu kuma suna murna wai an hana yin sallah, amma suna bakin ciki wa hana yin maulidi. Kaga adalci wannan?
To saboda Dr. Idris dai ne mutane suna yi eniya, suna farha.
Shi yasa saboda Dr. Idris a hana mutane millions ibada ko yayi?
Amma da wani ne, da wani malami ne da bai shiga cikin idon mutane ba haka, da za a gyara maganan nan.
Babban waliyin Allah ne, Dr. Idris babban waliyin Allah ne. Wannan waliyin Allah ne da yake, domin kaga wani abu haka da faru shi ka gan kaman Ubangiji yana sake ayan nan. Ayan da yake sake wan, kaga kaman da na yi magana da su, zamanin mun ga babu annabawa. Shi yasa in Allah zai sauko da aya, yana bari wasu event ne faru domin mutum mai hankali ka auna. Amma zamanin annabawan an so a gama ba annabin nan a yi specific. Amma ayan da Allah ke saukowa da shi zamanin mun ga abu na faruwa, ka yi kai kukanka ga Allah, ka kai mishi karanka, shi ya bari wani abu kuma ya faru da zai zo wanke ka, da zai nuna gaskiyar maganan nan. Ka gani?
Gaskiya.
Aya kenan.
Gaskiya ka faɗa.
Mun gode maka ƙwarai dan wa da ka kira. Daga na kake kira kuma dan wa?
Daga Turki, Istanbul.
Istanbul, masha Allah, Allah kiyaye ka wurin nan, Allah sare ka.
Amin.
Mun gode.
Allah saka da
Muna gaida Erdogan, muna gaida Erdogan. Ka ce musu muna gaida shi. Na gode maka. Assalamu alaikum. Masha Allah. Eh, dan wa ya kira Daga Turkey ya zo ya ba da contribution. Duba, idan wannan da ya kira ya daga hannun shi ne don ya gan gaskiya, bai ja. Bai ja. Wayan namban nan da wasu suka ce ba su san da yake ba, kan shi guda gudan dan wanga yake da fawo. Sun san da namban yake. Amma matsalan nan, in ka kira kana "Salamu alaikum, Fuad Umar ne amsa, wa alaikum salam," shi ka ga mai shi ya rikice. Domin ya san kaman za a yi ta kenan duniya su shaida. Shi yasa wasu na nan ganga suna fargaba, amma in kasa ne zai yi audio, ta yi audio, suna maganan da yake na agu, su defend abin da yake baya defend, abin da yake ba hujja kan shi, mai shi ya yi dabara dabaran shi ta kasa, domin ya san kasa ne. Amma sama hakan ga duniya sun ji mai shi, kuma yadda Fuad Umar zai yi kata-kata da mai shi na kuma abin an tere shi, an tere shi. To me yasa ni nike yin magana ban da wannan tsoron nan? Domin ina tsayawa kan gaskiya. Ka gani, ina tsaya kan gaskiya. Kai da kake baka tsaya kan gaskiya na, kana tsoro, kina tsoro, kana tsoro, kina tsoro. Shi yasa Dr. Tauhidi, Allah ya sa mai haƙuri ne. In ba ka ba, inda ya tashi da addu'o'i masu zafi-zafi wanda yake da wasu cikin Bauchi sun ji wuya, wasu cikin Bauchi sun ji wuya, sun ji wuya. Kai, wajen Bauchi ma wanda suke wannan da suke wani mugu-mugu niyya niyya, nufi nufi, duk abin ya tattaba su. Amma shi Allah ya sa shi yana da tausayi, yana da tausayi. Ko ran shi ya bata ya yi haka haka, yan kaman yana reconsider, yana reconsider, yan kaman wani mutum ne da yake ya yi mistake bisan sai dai ka zo ka taba tauhidi, ka taba wato karatarwar manzan Allah, koyarwar manzan Allah. To wannan lokacin nan gaskiya shi bai fito ce kaman ya yi haƙuri da kai, domin me? Aiki Ubangiji ne da yake babin wasa ba ne. To wannan lokacin nan gaskiya Dr. Tauhidi ya taba ka kuma ka ji zafi, domin shi ya taba ka, ka ji zafi, ya taba ka. Kuma ba wai zai zo taba kai zage manka ko babanka ko kakanka ko wani ba ne, ba haka zai yi ba. A zai maka magana ne na me? Na hujja da dalilai da na jan kunni, amma ba ka gan shi ya zo na zagi yayinka. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Suna na Hashir Aliyu Muhammad, ina kira daga Bauchi.
To malam daga Bauchi, welcome to Cable FM. Duniya na sauraron ka.
Yes. Ni ne nake ta maka explanation akan kasan Land Act da irin dokokin ƙasa, kowane ƙasa da nata dokan. Sai gwamnati ta baka aron waje, sai kana maulidi, ko ta baka aron waje sai kana sallan idi, sai gwamnati ta ce za ta yi developing wannan property. Sai developing din has to do with government interest, public interest. Sai ta zo tana gina makaranta, ta ƙara expansion na makaranta. Ta ce dama filin da makaranta ne kuma a tsakiyar gari yake. Yara ne suke zuwa suke buga ball a wajen. Sai gwamnati ce za ta gina shi. Ai ba ta yi laifi ba. What the government is developing is na mutanen gari ne ai. Yaran mutane ne go to the same school and classroom su zauna a wajen. Inda aka ce an daga masallacin idi, an ce an zo an sayar a yi shaguna ko a yi shopping complex ko wani abu. It's still the same masses da za su yi benefiting. Saboda garin yana zamowa yana da ƙarami, kullum ana cika hira da ƙarami, sai ana ta mai da masallatan idi wajen gari. Haka this is expansion. Kuma in ka cika sunna da ake faɗa, sunna na cewa in da ka je idi ka saɓe hanya, ka bi left side ka je, in da ka dawo ka bi right side. To nan kuma an zo masallacin na kofan gidanka ne, ta yaya da aka saba hanyar da aka ce ka yi wannan sunna?
Yasa masallacin idin nan ya saba da sunna kenan kake fadiwa.
A'a, wato ai saboda a samu full coverage na sunnan cewa ka fita ka je idi, ka ga ka je wani anguwa ne, wani gari, wajen gari haka, it has to go a little outskirts na gari.
Ina hadisi da manzo Allah ya faɗi haka nan?
Na cewa ka canza, ka saba hanya na a sunna ne mu.
A'a, ni na ce ina manzo Allah ya ce kamar ya kamata wurin sallar idi yana da nisa, ina ya faɗi?
A'a, Ba a ce a yi shi da nisa. I'm not talking about lalle he yayi nisan, amma what I'm saying, don a samu sabanin hanya, hanyar da ka bi ka je aka ce ka saba wurin dawowa. Manzo Allah yana saba hanya ko yana canja hanya. The road he follows to go is not the same road yake bi wurin dawowa. So shi yasa ni I'm just trying to my contribution here.
A'a, dan wa bari in shiga cikin maganan ga. Daga masallacin haram in aka je wato sallar idi wurin nan, an aka shiga, ka taba ga wanda yake ce maka kamar ya shiga nan dole ne shi ya fito wani wuri?
A in na shiga ta me sunansa, na shiga ta gate 34. Sai aka yi idi, muna fita sai ka fita ko ta 35. Wani lokaci ma crowd ma will send you to wannan 35.
A bari batun crowding nan. Ka taba gan wanda ke wurin nan da yake ya je wurin nan zai ce kamar ya shiga nan ya kamata ya fito nan? Domin abin da yasa nake maka wannan magana, na farko, wurin masallacin haramin nan, wato kowane direction ka tsaya in the circle kibla ne. Kibla ne. Kowane in the circle kibla ne. To kai ka kare sallan ka, bayan ka kare sallan nan yanzu za ka fita ka wuce. Ka taba ga wanda ke ce kamar, ha, hey, nan gana shigo ya kamata in je can nan? Ni ban taba ji ba, kuma na san mutane dubayya da suke wannan abin na every year.
Yes.
Ba su san wannan abin ba kenan, ba ilimin shi kenan.
To lalle yau Mustapha da to zan ci baran ce ba ilimin shi ba, but ni from what I understood coming up, kaga as a young man coming up, what I understood is wannan sabanin hanya da aka ce a yi shin, akwai malamai yanzu haka suna sauraron.
To bari mu zo kan batun Bauchin nan, danwa. Na farko, ka yadda kaman duk arzikin da ke cikin Bauchi, mai, gold, diamond, kasa, itacuwan da komi da komi da ke cikin, ka yadda kamar na mutanen jihar ne?
Eh, na mutanen jihar ne.
Very good.
Under the control of the government.
Na mutanen jihar ko mutanen kasa, ka yarda da wannan? Very good. Ka yarda kuma kaman wato aikin gwamnati shine ta yi amfani da wannan arzikin ga domin me ta kawo ma mutanen jihar ci gaba da sauƙi su ci amfani wannan abin. Ka yarda kamar shi kenan?
Na yarda.
Very good. Cikin wannan amfanin da mutane za su ci kan wannan arziki da kasan da sauransu, ka yarda kaman akwai need kuma su yi bautansu, a samu kasan da za su yi bauta, ka yarda haka nan?
Na yarda.
To cikin waɗanda suke zuwa wurin nan, mutanen da suke sallan idi daga Bauchi, sun kawo ma gwamnati kara kamar wurin bai musu ba ne ko akwai matsala, ka taba jin wani abu haka nan? A bani amsa, yi haƙuri, yi haƙuri, mu yi magana. Ka taba ji?
Masallaci ina sallar idi a wannan
Eh, she na ce, she na tambaya ka su ana naji mun zo wurin nan danwa, ina jin daɗin tattaunawa da kai. Ka yadda kaman wurin nan mutane na sallah, kuma mutane da suke sallah wurin nan, ka taba ji sun kai ma gwamna kara suka ce kamar wurin bai musu ba ko suna da matsala ce sa a hana su sallah, su sun kai wannan kara?
A ba wanda ya taba kai kara.
Very good. Nan ashe ka san mutanen jihar Bauchi suna amfani da sallah wurin nan kenan. To yanzu akwai lokacin da government kuma zai take wani decision ya hana mutane sallah wurin nan. Wannan extraordinary wato instances ne. Ka samu wani kwakwaran dalili wanda ya nuna kaman wato in ba hana mutane sallah wurin ba, akwai wani abu da za a yi ma al'umman na cikin jihar nan da babu inda za a yi kuma she wannan filin sallan nan? Ka samu wannan magana?
A'a, gaskiya a yanda ka fahimci maganan shi
A'a, a tambani naji.
Na filin, what was the use of the field? Filin makaranta.
A'a, ni ba ka bani amsa na bayi, ba ka bani amsa na bayi, ba ka bani amsa na ba, dan wayi ya kamata bani amsa. Na ce ka yadda akwai wani abun da gwamnati ta ce za ta yi kan wannan filin nan wanda dole in ba she wannan filin ba, ba ya yi wannan development na cikin Bauchi gaba ɗai. Ka ji wannan magana?
Gaskiya ni ban ji wani magana akan cewa lalle lalle it insisted akan there is anything da za ta yi a wurin da lalle in ba ya wannan wurin ba, ba zai yi ba.
To very good. Nan ganga magana yake, wurin magana yake. Ashe wannan lokacin nan in dai akwai abin da Mutane ke cin amfani yi kan wannan kasan nan, kamar in this situation sallan Idi. In za a zo a yi wani abu wanda yake ba dole ba ne shi an hana sallan Idi nan ba, ashe wannan abin na an ya samu substitute cikin Bauchi a yi, ko dai kasa cikin Bauchi ya kare ne? Don ban san wurin ba, kasa ya kare ne.
Kasan Bauchi bai kare ba.
To.
Kasan Bauchi muna da fili, muna da fili.
To ka gani.
Ya kai daga, ban san distance da zan covering maka ba, but we have a lot of land.
To nan ganga ashe ka san kaman in aka consider the interest of the mutane jihar, aka san kaman da wanga abin ga an yi a nemi wani substitute inda za a yi wannan makarantar nan ko wani abu nan ne instead a wanga ma wa kiwo kiwo ne ko menene, instead a hana sallan nan, ashe akwai substitute kenan. Nan ganga magana yake.
Amma to sa Malam Fuad, bari dan yi wani maka bayanin wani abu da zaka fahimta kai ma.
Na'am.
To yanzu gwamnati sai aka rubuta letter.
Na'am.
Wanda suke sallah a wannan wurin suka ce, to kun karɓa inda muke dan idin, ku taimaka ku ƙara ba mu wani wuri mana. Ko kuma mun ga wani wuri a nan anguwa kaza, wuri kaza, fili ne shi ma na gwamnati ne. Da Allah muna so a yanka mana, ba mu approval da mu relocating idin mu, za mu koma da shi wannan gurin. Saboda kun yi amfani da can wurin ku, gwamnati ta karɓa za ta yi amfani da shi. Ai ba laifi ba ne.
Eh, amma
Filinka da kake ciki, gidanka da kake ciki, gwamnati tana da right. State government tana da right under Land Act na Najeriya.
Gaskiya ne.
Under Land Act da aka yi.
Tana da right, amma dai wannan right nan duka kana take measures nan with consideration. Kana take wannan measures nan with consideration effect da zai have kan mutanen da kake jagoranci. Domin at the end of the day kana aiki ne ma mutanen nan. Shi yasa in ka gan kama abin da zaka yi zai cutar da su ne, kana minimize wannan effect nan ko a'a ka substitute yanda bai affecting su. Amma ka ce kaman ka yi shi regardless nan wurin nan, kana inconvenience mutanen da suka kawo ka kan power nan kenan.
Wanda ka sa akwai abin da mutane suke ake faɗa kullum.
Na'am.
Shine da ka yi overriding personal interest for public interest. Public interest is more important. When what you are building is for public interest, it's allowed. But when what you are doing is for personal interest.
A'a, yanzu sallan idin da ake yi na personal interest ne.
It's a public, ai ba kowa ke yi ai wannan.
A'a, no, no, no. Ina tambaye ka, sallan da ake yin sallan idin nan personal interest ne?
A na kowa ne ai wannan, ya wuce
To wannan misalin da ka bayar batun personal interest na cire shi kenan ka yar. Ciye shi yadda shi.
Ka karɓi wurin. After revoking the land, what you use the land for, that's what
A'a, amma kai kalman da kai ka ce batun public interest nan, yadda shi ba ka ba ya kama kana, domin sallah ba batun private interest ba ne. Wanda ka ce private interest ne, yadda shi, domin wanga yin sallah wurin nan public interest ne. Sai ta fi da batun private interest ne ko personal interest na fi da shi.
In gwamnati, in Malam Fuad, in gwamnati ta karɓi wajen, abinda gwamnati za ta yi da shi, in ta yi shi for personal interest, shi ne zai cause mata chaos.
To na ji, gaskiya ne, amma biyun duka, ko da ta yi shi, ko da gwamnati ta yi wani abu kuma da yake yi for public interest, wannan kuma public interest ne. Amma wanganga wancan nan da gwamnati za ta yi na, akwai wurare da daman da za a yi aji a yi. Ka gane, inda ba wuraren da za a yi nan, to shine wannan magana na za a gan kaman akwai necessity, dole ne a proceed for wannan location da. Amma inda akwai, ana substitute ne. Nan ganga da muke magana, akwai wato development da ake yi, zan kaman akwai za a yi wani development, shi ka ga iyaye sun fito su zo su ce ma government kaman wannan filin ga yaran sun ga duka wurin suke buga ƙwallo. In aka yi wannan development wurin nan, gaskiya yaran su sun zama obese, sun yi jiki, ba su samu exercise. Ka gani, wannan lokacin nan sai ka ce kaman a mun je mu gina musu wani daga nisa, sun ce maka a yaran na ana neman su kusa da gida, ko a wasu su suna da wani special need, ba su su yi wannan journey nan. Example shine sallah, in ka ce kaman a za ka je ka gina musu masallaci ne wani wuri nisa, kaga akwai wasu dattijan da yake ba su da ƙarfin wannan long journey na. Example, wani wurin ga ke mishi sauƙi zo wurin nan, wannan mai shi na ka inconvenience shi, kai ka mishi wuya da wahala cikin rayuwar shi. Akwai su dubayya haka nan.
Suna na wurin nan, wannan mutanen duka you have to consider. Shi yasa ake consultation. Consultation nan shine between government and the citizens. Shi a samu wannan abin na a gane kaman ga effect da zai have. Amma in dai consultation nan zai happen within wani table daga governor, shi minister, shi member of cabinet, mu mun take decision, wannan nan dictatorship kenan. Ba consider mutanen da abin they have a direct impact kansu ba. Shi ne matsalan nan. That is a problem.
Na'am. Akwai wani abu kuma da mutanen mu fa, ka san politically mutanen mu yanzu ga an yi zama yanzu haka akan wannan filayen da kake faɗa. Allah, an yi zama da wasu, kai dai kawai ba duka mutanen ba. An ce a zo a zauna da community din, sai ka ga interest sai wane da wane da wane ya ka zauna da su, sai suka kawo personal shawarinsu. To amma yanzu kaga abin da ya kamata a yi kira, a kira ga gwamnati. A sanarwa gwamnati da cewa ta yi haƙuri, ko da ta yi revoking wannan gun ne, ta taimaka ta ba da wani wurin da za na idi. Idin nan fa dole sai mun yi. Sallah mu ko a ina ne sai mun yi shi. Ana yaƙi ma kai sallah, bare ana kwance hankali kwance. Dan ba a je Games Village an yi sallan idi ba, ai da mu tafi ko Turum ne da kafa mu je mu sallan idi. Sallah dole ne ya yi.
Ni amma dai a interrupt abin nan without wani urgency, wannan nan wato an zalunce waɗanda yake suna samun benefit of wannan location nan, distance wise da sauransu. Ka gani su ba kyauta musu ba, ka gane? Shi yasa ake consultation. Consultation nan nake gaya maka da shi ne the first step da ya kamata yi, da ba kai da aka kai gaba. Da ba kai ba, domin wannan nan zai nuna direct kamar ga abin da yake kai, ga situation nan. To lokacin nan ana zuwa kuma a substitute. Na sha ga ana yi wannan abin nan. Na sha gani. Akwai lokaci cikin ƙasar mun ga American da yake, ina gaya maka, saboda wani yara kaman 10 unguwa, za a hana wani abun da yake mutane za a yi musu for wani purpose daban. Domin me? Need ɗin yaran na an raise, kuma dun kai da wanda kake da zurfin tunani ka gane. Akwai wani anyan da na sani, wani anyan nan yana da very curvy, yana da very curvy. To wannan anyan nan kuma she kasance akwai wani makaho yana wannan unguwan nan, yana unguwan nan. To she aka zo kuma wasu suka zo masu transport, commercial wato transport, suke zuwa da kaya, ka gane, suke zuwa da kaya inner state. She suka zo suna lobby, suna lobby, suka ce kamar ya kamata a kara speed limiting nan domin su ta gudu kan da motansu wurin nan da kyau, domin su kai inda za su da sauri. To kaga da aka zo aka propose wannan abin nan, an zo kuma aka zo aka yi tattaunawa, sai wanda suka san wannan makahon nan suka zo suka ce a'a sam, wannan anyan nan na farko yana da curvy, curvy, na biyu akwai makaho wurin nan, shi yasa tun farko ma yana da matsala. Shi a zo a ce za a kara speeding nan, kamar za a bari abin ya kara mishi wuya kenan. Shi yasa a maintain wannan speeding nan kuma kar a bar su je fast. To mafari a zo a yi wannan abin a hana kenan. Har yau da nake magana da kanga ba increase wannan speed limit ba. Makahon nan yana wurin nan. Ka gane? Mutum ɗaya kenan, mutum ɗaya, balantana zo a ce mutane dubayya. Mutum ɗaya kenan aka hold off kan shi, ba za a ce mutane dubayya.
Wallahi na san yadda na ji daɗin wannan labarin, dukkan mutane da yawa za su ji daɗin wannan labarin. Saboda me yasa? Kaga it shows akwai, ana diba sense of personal human beings, ana diba, ana considering.
Of course, yanda zai affecting su. Sannan a ji a yi wani abin nan.
Ai, the way Nigerian system is going, Malam Fuad, ka ƙara bincike ka ji Najeriya da kyau. In ka fahimci yanda direction ɗin yake, za ka gane cewa ma in ana ce ai shugabanni suna laifi, masu jiran su yi laifin sun fi shugabanni yawa.
Too bad. Too bad.
People waiting to do the offense are more than the people seated on the seat. They have folded their arms and are waiting for the opportunity so that what they will also do that same thing that is called offense.
Too bad.
Dictatorship ne kawai. People will just conclude and nobody will consider we have a blind man. No, we have someone who is physically impaired. He can't climb upstairs. They will just make staircase and that's all. If you can't move,
It's bad. Ya kamata change wannan mindset. Shi yasa duba, akwai wani road, wani road kuma na nan. Roadin nan Yana zuwa in a circle. Kuma ina zuwa in a circle. Amma shi zamana kuma wannan roadin nan da inda yara ke wasa yana da nisa sosai. To ana neman yanda yaran nan da ke cikin neighborhood nan za su yi wasa. To shi aka zo aka kawo proposal. Aka ce kamar wannan roadin nan a mai da shi dead end, bi ma'ana a tare bayan nan. A tare shi. Duk motan da ke bin nan domin ya samu sauki ya je bi can nan. Ya so yaran nan shekan sun fara wasa gaban gidajensu domin ba motan da ke shiga, motan da ke fita iyayensu ne. Ba su bin kan yaransu. Ka gane ko? Iyayensu ne. Sai su je slowly su fita. Amma wancan da suke zuwa suna shiga wurin nan, baki ne da ke son sauri. Sai ka ga an block wurin nan mai da shi mai dead end road. To ka gan saboda yaran nan an kulle abin nan domin yana benefitin su. Shi yasa impactin mutanen da ke community shi ake duba, ka gani, a make wannan decisions nan. Aka kuma ana nan, ana nan, ana nan, ke zai zamana kamar wani natural disaster ya faru, shi ya zamana mutane ba su nan wannan unguwan nan kuma an move. Ka san population every now and then, every maybe 100 years, ana ya barin gwanga ko gwanga. To wannan lokaci nan duka wani duka kuma sha dismissing shi a fara wani abu daban. Shi yasa cikin American ga akwai abu da dama, ko da cikin gidanka ne ana ya baka wato mu ce grandfather right. Shine me? Abin da yake in ka bar shi yanda yake ka ci gaba kana amfani da shi, amma in da ka sake yi sabo, in yau za a yi wannan, to sha bi wani sabon doka. Amma abin da yake an saba yi, ana barin shi yanda aka saba yi nan, an grandfather shi. Ka gane ko? An grandfather shi. Wanda za a zo da shi sabo, to wannan lokaci na ana sa mishi wasu doka musamman da kowa ya sani, da baka farawa ka zo kai wani abu daban. Shi yasa abin da aka saba da shi ba interrupting shi haka nan. In kai interrupting shi haka nan, in ya samu effect kan mutanen jihar ko kasa, ka fail. Domin at the end nan kana wurin nan ka serve, ka make life easier for them. That's your goal. Shine aimunka. Yasa in ka make life harder ko difficult for them, ka fail. Shine aikin government. Aikin government ne make life more comfortable and easy.
More comfortable for the citizens.
Exactly.
Absolutely. Ka san, Malam Fuad, ka diba wani abu ɗaya, sai ka ga duka shekarun da ake zaɓe, sai ka ga siyasa, an zo siyasa, suna samun shugabanni mutanen kirki, suna samun shugabanni da suke bin dokokin ƙasan. Yanzu nan an gama zaɓe, wannan ta faɗi zaɓe, ta ce tana taya shi murna, ba shi su follow dokan ƙasan. Ya ce ba wani kotu za ta kai shi, ta yi accepting zaɓen da aka yi. Saboda me? Mutanen garin kowa na da good mind, na da kirki, na da clean mind. But when you come down to our people, we are bad. We have bad mind. That's why we keep getting leaders, and then that is how we'll continue. Sai mu mun gyara. Ni na gyara, neighbor na ya gyara. Kafin sai ka gani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugaban da ne zai mana adalcin da muke nema.
Kuma
a lot of our people ba sa yin adalci wa kanmu.
Ga wani last point kuma da nake son kara maka.
Yes, sir.
In ya zamana kaman irin wanga decision, government yana so ya wanke kanta, wanke kanta ko ya wanke kanshi ciki, yanda ake yi misali cikin ƙasar mu America da wurare da dama inda ke ana take decision kuma ba blame wani, shine mai shi a ajiye wannan abin nan as a measure for mutanen community na su vote kai. Ka gane? Su vote kai. Kamar za a yi wani local election hakan ga, shi a implement wannan tambayan nan kan wannan takardan balloting nan. Ka gane? Kamar ga irin proposal da ake da shi, yes or no. Wannan mutanen da suka, domin kai local election ne, sai an san dole kana wurin nan. Ka gane? Shi yasa in suka kare lokacin nan, shi a samu result nan. Wannan lokacin nan result kuma bai nuna kamar za a aiki da shi ba, amma ya ba government anya ta gauge abin da al'umman, exactly. Ka gani, zai bata al'umman dukkan yana cikin data collection da ba mu yi. Amma sai mu tashi mu take wani decision out of nowhere, sai ya samu wani impact kan mutane, negative impact. Sai kan kuma ba su a fahimce wannan impact da yake have kan mutanen nan. It's wrong. It's wrong.
Absolutely.
Dan uwa, my brother, na ji daɗin magana da kai ƙwarai. Allah saka maka da alkhairi, dan uwa. Thank you. Appreciate you. Dan uwa daga Bauchi ya kira mu yi magana, kuma magana ne da yake kun ji maganar nan, komai ya fito yadda ya kamata.
Komi ya fito yanda ya kamata. Ba wani kame-kame, Kibla FM. Ba ɓoye magana, ana faɗin shi gaskiya ne, black and white, yanda magana yake. Yanda magana yake, gaskiya kuma ɗaya ne. In kai dabara da ka bi wani left and right, ka bace. Ka bace hanya. Dole shi ka sai kan gaskiyan nan, ka faɗi gaskiyan nan. Lokacin da wasu suke ba su gan gaskiyan ma ba, in kai ka gani, shi ya zama na kai kadai ne, kai dai ka faɗi. In ka faɗi, ka yi haƙuri, ranan da abin zai bayyana yana zuwa, ranan ne bayyana kana kan dama. Domin kai ka tun baka da, amma ranan da ya bayyana kuma, ranan kuma wasu she kunya kama su. Domin me? Sun je sun yi abin ba su zata darasi ya sauko kansu daga baya ba. Shi ne abin da ake cikin ga. A ƙwace filin sallah, wasu su yi murna. Amma za a ƙwace filin yin maulidi, wannan mutane guda guda kuma su ce ransu ya bata. Me kake imply? Maulidi ya fi sallah kenan, which is musuluncinka ya soma girgiza. Bai yiwuwa sallah shi ba gardama kan shi kowane ɓangaren musulmai. Amma maulidi akwai debate, yanda ya dace, bai dace ba, yanda ya kamata yi, duka wani magana ne. Amma ko da ka samo amsan wannan, in ya dace ne, in ka zo da amsanka, in ka zo nan sallah ya fi ƙarfi amsanka. Ko da bai dace ba ne, ba ka ma zuwa. Ashe nan ka san kaman sallah shi undefeated ne. Undefeated ne. Ba ka iyawa. Yasa mutum kaka zama wato hypocrite, kai kana murna abin da bai kai ka murna ba, ka murna kan shi. She ka maka iri wannan position nan, ka zo ka bace hanya, ka bace hanya, kana wani abu. Ga kiranmu na ƙarshe. Salamu alaikum.
Kato Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Masha Allah, Shehu daga Spain. Muna murna jin muryanka, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Shehu, ka ji maganar mu. Muna nan lafiya, amma ka ji maganar nan ko waɗanda suka ce wai sallah fawo in aka hana ka yi, wannan ransu bai batawa, ba su da wani problem. Amma ka hana ka maulidi, sun fito su nuna bacin rai. Shehu, na ce wani ganga matsala ne, bai kai kuma za ka faɗi muna.
Babba, wanga ake kira babba, masala babba.
Babba.
An da ma masala ta ne da bai da masala.
Bai da masala.
To masala ne babba.
Babban matsala, na'am.
Eh, babban matsala ne.
Gaskiya ne.
Saboda awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama ita ce sallah. Abinda Allah zai fara tambayan bawa kenan. In an samu sallar ka ta yi daidai, to sauran ayyukanka duka alhamdulillah ta yi daidai da ba ta yi daidai ba ta yi daidai. Haka kuma in an ka samu sallanka ta yi rauni, ba ta samu shiga ba, hajinka ba ruwan Allah da shi, azuminka ba ruwan Allah da shi, maulidinka ba ruwan Allah da shi, kominka ya yi bata.
Wannan gaskiya
ne. Shi yasa kofan kenan na fuskantar Allah, a samu Allah, Allah ya yarda da kai bawansa, ya sa ka cikin aljannansa shi da sallah.
Gaskiya ne.
To shi yasa sallah ita topic ne wanda take tana zaman kanta, da ita ake samun komai da komai. Saboda in ka duba cikin jigajigan musulunci guda biyar, bayan ka ce ka shaida babu abin bautatawa da gaskiya shi Allah, ka ba da imani kuma da tabbatarwa da gaskiya Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abinda Ubangiji ya fara ajiye muna shine iqamis sala, ka sayar da sallah. Ka sayar da sallah ita ce farkon hukunci wanda an ka kafa maka. Kuma ana umurtanka ne, wajibi ne. In dai ka kira kanka musulmi, to wajibi ne, ba abin da yake mustahabi ba ne, ko ka yi ko ba ka yi ba ne, ko in ba ka yi ba ko ka yi ba ba ka, a'a, wajibi ne. In ba ka yi ba za ka samu zunubi. Kai ba ma kiran ka ma musulmi. Don ba da sallah ba, ba a kiran ka musulmi, kai ba musulmi ba ne.
Eh, saboda muna da waɗanda yake an haife su da suna cikin musulunci, amma fa ba musulmai ba ne.
Ba musulmai ba ne.
Hatta cikin Larabawa muna da su haka. Za ka samu mai shi ana kiran shi Uthman, ana kiran shi Ali, ana kiran shi kaza, iyayen shi musulmai, amma shi ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma ya rungumi sunan musulunci. To wannan shi bai sa a ce maka musulmi, kai ba musulmi ba ne. Shi in ka sayar da ita sallar wanda Ubangiji ya umurce ka ka sayar da ita wajiban, to lokacin ne za ka zamo musulmi.
Gaskiya ne.
Ta ɓangaren maulidi ba a kiyasi, ba a danganta shi da batun sallah hal abada.
Baji. Baji.
Ba a dangantawa sam sam sam, don babu maulidi cikin arkanul Islam.
Babu.
Guda biyar da an ka waffara mana.
Babu.
Babu shi ciki. In ka so ka yi murnan ka kai kare, in ka so ka ciyar da wanda kake so ka ciyar, in ka so ka nuna kowane irin murna ne za ka nuna na samun haihuwa, na farin cikin samun haihuwan annabi, wannan ya saura gare ka ba tare da sabon Allah ba, ba tare da implies wasu abubuwa da za su saba ta shari'ar musulunci ba. To lokacin za ka samu ladan nuna wannan farin cikin, kamar yadda malumma sun ka faɗi. To amma babu kiyasi, ba a danganta shi da sallah ko kaɗan. Shi yasa waɗanda za su yi murna wai saboda an ƙwace filin bawan Allah, she su kuma an ka ƙwace nasu, kwacewan nashi wancan she ya yi musu daɗi. La'alla ya yi musu daɗi ko ya yi da wasu daɗi. She an ka ƙwace na maulidi kuma she sun ka nuna damuwansu lokacin da an ka ƙwace na wurin sallah. Me ya hana ku fitowa ku nuna damuwanku?
Me ya hana?
Saboda an kwashe, an hana bayan Allah sayawa su sayar da abin da Allah ya hore su, su sayar da shi wajibi. Wajibi an hana su, an ƙwace wurin. To kaga da shi a fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu nuna damuwanmu, mu nuna damuwanmu. To amma ba ya haka, kuma abin da ke kawo haka duka kai ita zuciya. In ka ga mutane abu haka na faruwa tsakaninsu, to zuciya akwai daudan gaske.
Fi kulubi maradun na kenan.
Wa fazadahum Allahu marada.
Gaskiya.
Eh, za a samu zuciyar na da dauda, kuma tun da dokta na zaune shi, dokta na ofisin shi, ya gwada maka hanyoyin da za ka bi, zuciyar bai samun virus, ce ka kiya. Ce ka bar zuciyar ya samu virus. To, dokta shi, ai shi bai ce ma zo, she kai dai mai ciwon ka kawo kanka, sannan zai duba ka. To, in baka kawo kanka ba, fa zadahumullahu marada. She ka ga ciwon na karuwa.
Breakdown.
Ciwon na karuwa har ya zo ya kai ka inda baka son ka shiga. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
To shi yasa malumma su yi ƙoƙari saboda Allah duk duniya da malumma da waɗanda ba malumma ba, mutane mu daina kiyayya. Kada mu bar wani abin da bai taba kara ya karya ba na abin duniya ya share muna abubuwanmu na kiyama.
Gaskiya ne.
Saboda ita duniya waton gida ne da an zo ne za a wuce. Za a wuce. Ka zo ne ka yi justify. Wurin justify ne. To justify nan kuma in kai wasan da ka fail, Allah ya kiyaye. Don can inda za ka a ce maka ka passing wurin ba baka kuma extra time. Ba time. Shi sa justifying ke gan nan kowa ya yi ƙoƙari ya make sure an ka kai wurin faɗin results. Results shi zai same shi da hannun dama.
Kar mutum.
Shi muke roko Allah ya ba kowa musulmai.
Amin. Amin. Shehu, kar mutum ka zo ka yi wahala ka je ka zama goalkeeper teamun su Fir'auna. Ka gani? Ka je kana kama musu, kana cin goalkeeper, kana kama musu ya sunan shi ƙwallo.
Wannan ball nan kuma zai zo da zafi.
Da zafi.
Ka gani ko?
Goalkeeper su kenan, kana cikin net na kana ta haka haka duka left and right, daga gashi nan kana cikin goalkeeping, ga gabanka Abu Lahab, ga Fir'auna na buga 9 da abin bai da kyau. Wanga timun gari baka son wani ka shiga cikin, baka so wurin nan.
Kiyaye musulmi duka.
Amin, amin, amin. Son rai, son rai bai da kyau. Son rai bai da kyau, bai da kyau.
Ubangiji Allah ya sa mu iya zukatanmu.
Amin, amin, amin. Mun gode ƙwarai Shehu, Allah saka maka da alkhairi. Mun gode, thank you so much. Shehu daga Spain kenan, Allah saka mishi da alkhairi. Ya za faɗi gaskiya, ya za faɗin gaskiya, dan muna faɗin gaskiya ne. Komin dacin Kibla FM muna fadiwa. Mu kuma buɗe phone lines ba tsoro. Kai da kake gan kana da ke da wani abin da yake hujja ne mai ƙarfi, dalilai masu ƙarfi, sai ka zo. Amma Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba rubutowa gaya. Gonan Fuad, excuse me, gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Ga wani tino. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. In ka shigo gonan baka sa ƙarfe ba, kaya ya sauke ka, wannan ba shakka. Da hullan ƙarfe, hullan ƙarfe da takalmin ƙarfe, da shi ake shiga gonan Fuad Umar. Allah mu gobe mun ci gaba da wannan program ga insha Allah on Kibla FM. Until wannan lokaci, duk inda kuke sauraron mu, ina hope ku have good day, good morning, good afternoon, good evening, ko good night. Wannan duka sallama ne da yake ya depend inda kake. Amma da ai maka sallaman musulunci, duk lokacin da aka buga inda kake duka yana apply. With that, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.